Fi girma ga addini. In mun yadda ya shugabance mu ga addini, to babu shakka ba za mu ƙi shi ga ya shugabance mu ga sha'anin duniya ba. Shi na wasu ka ce, to yanzu shi kenan don mutum ɗaya ya shugabance ka ya baka sallah, shi kenan kana iya zaɓe ne ya zama shugabanka? To sun manci da ba jifa ƙuri'a ce ba, ba demokuraɗiyya ba ce, zaɓi ne na annabi. Annabi ya zaɓe shi, sannan sahabbai suka yi ijima'i a kan shi. Sannan abin mamaki da wani zai riƙa kushewa, shin ka yi lokaci da Abubakar balle ka kushe shugabancin shi? Inda ka yi lokaci sai ka ce to ya ci dukiyar hukuma, ya cinye haddata ka. To baka da wani abu da ka bi Abubakar bashi, baka da shi. Annabi ya nuni ga shugabancin shi, sannan sahabbai kuma sun zaɓe shi, sun yarda da shi, su da ya shugabanta kuma sun ji daɗin mulkin shi kuma sun yi madalla. Don haka kai a nawa bayan shekara 1400 da suka wuce sannan ka dawo ka fara wani wasu maganganu kana ƙoƙarin suka ko zagi, wannan ba daidai ba ne, kuma ya saba ma hankali. To a irin wannan lokaci Abubakar ya ɗauki tsawon kwanaki yana limantar musulmi, har aka kai ga wata sallar asuba wadda ita ce asuba ta ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana raye wadda aka yi. Yana kwance, yana da ƙofa a gabas ga masallaci, wadda wannan ƙofar, ko kuma in ce a daidai alƙiblar masallaci, wadda wannan ƙofar tana shiga ne ɗakin Ummul Mu'minin Aisha. Yanzu haka ma an game wurin an maishe shi duk cikin masallaci ko? Wannan gurin shi ake kira Rauda. Ɗakin Ummul Mu'minin Aisha ne. Shi ne aka sa cikin masallacin Madina ya kasance Rauda. Wanda duk ya zo Madina kuma zai gane shi daidai alƙibla ko? Nan Rauda take. To Annabi na kwance, sahabbai sun yi sahu sahu suna sallah. Sallar asuba, ga Abubakar gaba yana shugabancinsu. Sai iska ya kaɗa, labule ya buɗe. Labule na buɗe, sai Annabi ya ga musulmi ga su sun daza sun yi sahu sahu, ga shugabansu nan wanda ya sanya musu, Abubakar As-Siddiq al-Akbar, yana limantar su. Sai Annabi ya ji daɗi cewa yanzu zai bar al'umma ta yi, alhali Abubakar shine jagaba, shine jagora. Nan take yana fa cikin zazzaɓi, irin jin daɗin da ya yi sai fuskar shi ta kama ƙyalƙyali. Wallahi sahabin da ke ruwaito wannan hadisin, hadisin kuma yana a Sahihu Muslim, ya ce fuskar Annabi ƙyalƙyali take yi kamar ka samu takarda haka fara ta tsakiyar rana, ko kuma yi maka kamar ka samu tasa tsakiyar rana har kashe idanu take yi ko? Tana reflection na light. To haka nan fuskar Annabi reflection take na light, na haske, saboda irin daɗin da Annabi ya ji. Ya ce ana a haka sai iska ya kaɗa, labule ya rufe. Muka gama sallah, zuwa ajima kaɗan sai aka same mu aka ce mana Annabi ya bar duniya. Don haka ko da Annabi ya bar duniya, wane ne shugaban mutane? Abubakar. Da Annabi bai so, da lokacin nan bai cewa Abubakar limanci mutane, da sai dai ce Ali limanci mutane ko? To amma sai su riƙa kawo Annabi ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, da sauran hadisai waɗanda suke nuna girma da ko matsayin Ali. Ba mu musun hadisi ko ɗaya daga cikin waɗannan. Mu ba nawasib ba ne. Nawasib suke cewa muna son sahabbai amma ba mu son Ahlul Baiti. Su kuma Shi'a su ce muna son Ahlul Baiti amma ba mu son sahabbai. Mu Ahlus Sunna mun ga ce to duka ku biyu kuna bisa bata, mu kan muna son sahabbai, muna son Ahlul Baiti. A haka muke Ahlus Sunna, muna son kowanne. Mun san darajojin Ali, kuma idan aka faɗe su daɗi muke ji, muna jin annashuwa. Kuma a duk lokacin da aka faɗi Ali, zukatanmu sukan yi fari.
Sannan ga munan da Ali Ali cikin al'ummar mu babu iyaka ko? Ga sunan gidaje ko ina ka diba, ga Alhassan ga Husaini. Har ya kasance muna ma al'ada da duk aka haifi tawaye Hassan da Husaini. Idan mata ne ma, saboda son suna Hassan da Husaini sai mun ka samu su Hassana da Husaina ko? Wanda annabi bai da jikoki mata da Hassana da Husaina. Sannan Alhassan da Alhusaini ba ma tawaye ba ne. An fahimci wannan? Alhassan shine babba, sa'an nan Alhusaini ba tawaye ba ne. Amma mu saboda son da muke musu sai muka mayar da su kamar tawaye, da an haifi tawaye Hassan da Husaini ne. In nawasib muke muna haka. Yanzu ka je ka ga ɗan shi'a ya haifi ɗa ya samu Abubakar in gaskiya ne, ko ya haifi ɗa ya sami shi Umar. Akwai wani malami da ke ba mu labari, ya ce ya je ƙasar Iran, ya ce sai aka zagaya da su, cikin zagayen da ake da su sai aka tambaye shi me sunanka, sai ce Abubakar. Sai aka ce kai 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 kai, me yasa aka sa wannan sunan? Ai suna ne wanda babu alkhairi cike shi, mai wannan sunan bai da albarka. Ka te Iran ka gani, a baka bida Abubakar cikin Iran. Yadda bida Abubakar yake cikin Iran haka yake kamar bida adili cikin Najeriya ko? Sai an yi lalabe, sai an wahala. To haka al'amari yake. Mu muna son Abubakar, muna son Umar, muna son Usman, muna son Ali, ko muna son Fatima, muna son Alhassan, muna son Alhusaini, muna son jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu ƙin ko ɗaya daga cikinsu. Hadisin duk wanda na kasance masoyi ne, Ali masoyi ne ne, an maishe shi duk wanda na zamo shugaba ne, Ali shugaba ne ne. An juya ma'anar shi, an ba shi wata ma'ana ta daban, wanda in Allah ya so wani sati idan muka dawo za mu karanta dogon hadisin nan yadda aka yi ma Abubakar mubaya'a, mu kuma ɗauki wannan hadisin na Ali mu fassara shi, fassara wadda take ingantacciya, fassara wadda take mai kyau. Domin dama abin da suke abin nan sukan ɗauki hadisan cikin littattafanmu sai su ba su mummuna fassara. Idan sun ba su mummuna fassara sai su riƙa zoloko suna ganin cewa kamar suna da hujja a cikin littattafanmu, alhalin ba su da. Shi yasa suka neme ni cewa wai suna nema a haɗa muƙabala, mu zo mu yi muƙabala da su. To shi na nake mayar da martani, la fakhara. Wallahi wata mace bata duka cikin jihar Sokoto ta haifi wani ɗan shi'a ba wanda zai marmarin ya haɗu da ni a wurin muƙabala, wallahi ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Kuma ina ƙara kira daga ƙarshe dai, zaman lafiyan nan dai mu ci gaba da shi. Wasu ƙasashe ne, Iran da sauransu, su suna so su ɗauko tashin hankali su kawo mana ne cikin ƙasashenmu. Suna son su ɗauko rikici su lalata mana ƙasa. Dama Amerika da sauran Yahudawa suna son duk ƙasar da yake akwai musulmi ahalu suna ta yamutsi. To kada mu yamutsa ƙasanmu, mu zauna lafiya. Idan babu zaman lafiya babu ci gaba. Addinin ma ya za a yi ka yi shi in babu zaman lafiya? Nan Najeriya ba mu ga misali ba wuraren su Maiduguri, sai da aka kai masallaci ga masallaci amma ba a fitowa a yi sallah, wadda ita ce azamul ibadat. To duk da sallah ba ta yiwuwa lalle lallai sai akwai zaman lafiya. Idan tashi hankali ya ci gaba da tafiya, sallah ma za ta tsaya, karance-karance su tsaya, mutane za su yi ta rayuwa cikin jahilci. Idan ku akwai zaman lafiya to za a yi ta karatu. Shi yasa ba su so a zauna lafiya, yasa mu ko muke so a zauna lafiya din.
Ya kasance mana irin na Salama bin al-Akwa, wanda Allahumma laula anta ma daina ko ya ci gaba da cewa ce innal a'da qad bagaw alaina idza aradul fitina, ya ce abauna maƙiyanmu sun yi zalunci gare mu, lalle maƙiyanmu sun yi zalunci a kanmu. Ya ce iza aradul fitina, idan suka nufi fitina suna so a zo a yi tashi hankali, ya ce a bauna mu kuma sai mu kiya ba mu tashi hankali, sai mu ce zaman lafiya dai zaman lafiya. To haka muke zaune tare da su. To a ko ina ka samu kanka musulmi, ka zama a haka, ka rayu a haka, shine mafita. Yasa su kuma ba haka suke nema ba. Annan suna da fahimtar cewa idan ba a tashi hankali ana zubar da jini, mahadi ma bai bayyana. Don haka ai ta zubar da jini. Don haka don Allah ‘yan uwa musulmi, ina dai ƙara kira gare mu da cewa mu zauna lafiya, kada mu yi faɗa. Tashi hankali bai da amfani, tashi hankali bai da amfani, musiba ne. Imru'ul Qais, kada ya fi mu hankali, mawaƙin jahiliya, ya ce alharbu awwalu ma takunu futayatan, yaƙi farkon yadda ya kasancewa kamar budurwa. Kun ga kyau gare ta ko? Tas'abi zinati hali kulli jahulin, budurwar tana zagayawa da ƙawarta ga kowane irin jahili yana ganin shawarta. Hatta idza shta'alat wa shamma diramuha, har sai yaƙi in ya ruru ya girma ya kai makura, wallat ajuzan gaira zati khalili, sai kawai budurwa sai ta koma tsohuwa wadda mijinta ma ya mutu saboda tsuha ta taga taga. Kaga budurwa mai kyau ka ɗauko ka kawo cikin ɗaki, ko da kaka kunna fitilar ɗaki sai a ganka da tsohuwa fata ta tamuki, ko tsayuwa ba ta iya yi. Haka yaƙi yake. Shamta'u yunkaru launuha wa tagayyarat makruhatan lishammi wa taqabili. Ga ta mummuna, fata ta canza, launinta ya hurhura, komai nata ya lalace, wadda ƙamshin ma jikinta wari take yi, balle ka ce ka sumbaci irin wannan. To ya ce to haka yaƙi yake. Don haka kada kowa ya gurin yaƙi, kada kowa ya gurin tashi hankali. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu. Ya ɗaukaka sunna da masu taimakon sunna. Waɗanda suke ƙoƙarin roshe sunna kuma Allah ya shiryar da su. Muna roƙon ya Allah ka shiryar da su. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Ina roƙon Allah mara lafiyar mu da suke asibitota kwanciya, Allah ka ba su lafiya. Allah, waɗanda suke cikin wani hali na ƙunci, ya Allah ka fitar da su. Ya Allah ka yi musu buɗi. Waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Mu da muke rayuwa, Allah ka ƙara shiryar da mu. In mutuwa mu ta zo, ka ɗauke mu akan musulunci, ka gafarta mana zunubanmu, kaburburan mu su kasance lambu daga cikin lambunan aljanna, ka sanya mu cikin mutanen nan da ba a wa hisabi a gobe kiyama, waɗanda za su kasance ciki inuwa al'arshin Allah lokacin da rana take kusa ga kanun mutane. Ya Allah ka ba mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.